To kun san nan zuwa kwanaki kaɗan za mu shiga wata na azumi. Wata na azumi, kun san wata na wanda yake kowa ƙoƙari na yake samu lada. To saboda shine mun ka ce ba a fara wannan lokaci, wannan baya kawo ba mu ɗauki matakin ne ba. Saboda mun gani abin da yake faruwa lokaci duka, in an ka ce azumi ya zo, kowa zabura yake ya yi ƙoƙari ya ce ya ƙara bisa ga abin da shi kai saboda ya samu kuɗi da yawa. To ga zuwan ga wannan baya faruwa.
Ministan kasuwancin Nijar Alhaji Asmana Sa'idu kenan a yayin da yake ƙarin haske ga taron manema labaran da ya kira akan sabon farashin shinkafar da suka tsayar. Ya ce yadda za a riƙa siyar da shinkafar daga wannan jiha zuwa waccan jiha ya bambanta, inda ya ce za a dinga siyar da buhu mai nauyin kilogram 25 na shinkafar a jika 13.5 na sefa a birnin Yamai. Jihar Dosso kuwa za a sayar a jika 13 da dala 135. Jihar Tawa jika 13 da dala 165, sai jihar Maradi jika 13 da dala 185, sai jihar Damagaram jaka 14 daidai, jihar Diffa jaka 14 da dala 75, sai jihar Agadez jaka 14 da dala 25, sai jihar ƙarshe jihar Tilaberi jaka 14 da dala 130. Ga dai ƙarashen ƙarin hasken ministan kasuwancin jamhuriyar Nijar akan sabon farashin nasu na shinkafa da gwamnatin tasu ta soji ta ƙayyade.
Ga zuwan ga mun ɗauki alkawali na tsaye da kuɗin shinkafa da ake saida mutane daga nan har Diffa zuwa ga Agadas. Duka 'yan kasuwa, société civile da duka association association, kowa ya kamata ya kokarta wannan magana da an ka ɗauka a tahita a kai ta lahiya. Abin da muke so shine ɗan ƙasa duka inda yake ya samu ya ci ya sha. Nan Yamai jikka 13.5 mun gani ya kamata a ce kowa wanda duk adda kuɗin shi kilo 25 na shinkafa, buhun shinkafa na kilo 25, a ce jikka 13.5 ne ya siye shi. Akwai wata shinkafa wadda da tsada, wannan ita ba mu shiga cikin saboda ba abincin jama'a da yawa ba ne, kaɗan na ga cin shi, ko da su ma suna da su ga gwamnati. Amma da yake wanga shine kowa ga ci, mun ka tsaye da wannan kuɗin. Kuɗin kingin da kuke gani bisa wannan kuɗin transport ne, shi ma kuɗin transport kan da mu tsaida shi sai da muka kira 'yan sandika na transporter, muka ce su yi mun takarda wadda za su gaya mana in ina da ton guda nan ina so in kai ta Agadas nawa za ni biya. Sun kai mana takarda, kun ga ga takardar calcul kin da sun kai mana duka na 'yan sandika na transporter kenan. Duk abin da mun kai ciki ba wanda an kai bisa ga iska, a'a, bisa ga takarda na, bisa ga lisahi na an kai shi, mun ka tsaye da wannan prix. Saboda shi na muke so mutane su gane da abu guda, su tsaya bisa ga wannan, saboda mun ɗauki matakin ne ba kaɗan ba. Mun ɗauki matakin ne ko ga kwanaki kun lura ana ta control mai abin ba a sa tsani cikin shi ba. Saboda mi? Saboda ba mu da wasu éléments wanda ga mana permettre kin mu ce lalle cila sai haka nan na. Amma yanzu mun diba mun gani riba, ana samun riba in ka sai da sakin shinkafa jika 13.5 nan ciki Yamai. Tsaya a gaya mu juna gaskiya, kuma mun ga duk abin da mutane suke nan suna yi bisa ga wannan shinkafa. To muna roƙonku a kama ma duka 'yan ƙasa. Abin da an kai wannan ba wai na mutum guda na, na mutum duka na 'yan ƙasa duka. Ku daga kasuwancinku ku samu riba ku, wanda ga saye shi ma ya samu abin da suka ci bakin ƙarhin shi. Shine muke tambaye ku, kuma mun san da 'yan Nijar muna da wannan zuciya mu yi shi, ba mu yarda namu shi mutu bisa ga lala hanya. To mu tahi tsaye mu duka mu kama wannan mesure kin, ai respectan abin da an ka tsaida. Wanga prix kin duka za mu sa shi duka cikin jaridun ne, za a sa cikin les journaux, za mu tura ma duka gouverneur na ko'ina ga yanda ya kamata a tai da wannan abu.
To ai Hausawa dama na cewa wata miyar sai dai a makota. Rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.